Ana neman a maida Kano ta zama dandalin baɗala, dandalin fasikanci da fajirci. Ana tasowa daga garuruwa masu nisa a zo Kano don a yi baɗala. Ba ma garuruwa ba, har ta kai yanzu daga ƙasashen maƙota ake ƙetarowa, yarinya ta baro iyayenta ta ƙetaro daga ƙasarsu, ta hauro boda, ta shigo garin, ta shigo Najeriya, ta taho har sai ta zo Kano, ta kama ɗaki, ta kama gida, tana yaɗa baɗala a cikin Kano. TikTok ɗin nan yana yi a ko'ina, ko a bangon duniya kake, inda akwai network za ka iya TikTok ka tura, amma ba su yarda su yi a ƙasarsu ba, ba su yarda da su a cikin ‘'yan uwansu ba, suna jin kunyar ‘'yan uwansu, ko ‘'yan uwansu ba za su ƙyale su ba, amma za su iya takowa su zo Kano, ta kama gida, ta riƙa yin ainihin taswirar kanta cikin wata ƙazamtacciyar shiga da kalamai na batsa marasa kyau, tana an tayo wa ‘'ya'yanmu, ‘'ya'yan al'umma. Ana ji, ana gani, ana sane da masu irin wannan abu. To in ba a tashi tsaye ba, aka yi abin da ya dace, aka taka musu birki, to babu shakka in Allah ya tashi kama mu da azaba, ba su kaɗai zai kama mu. Laifinmu shine ba mu yi wani abu ba. Amma idan za a hana mummuna, za a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, kowa ya yi gwargwadon ikonsa, to iya abin da aka yi Allah zai karɓa, kuma zai ga wannan, kuma zai ji kanmu saboda wannan. Na sha faɗa cewa abin da ake yi a Hisba na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da ƙoƙarin takawa yaran da suke baɗala ƙiri da muzu a bainar jama'a, taka musu birki, wataƙila yana daga cikin abubuwan da ya sa muke samun ra'usa a cikin wasu al'amura. Mu duba mu ga ƙasar nan yadda a wasu shekaru ta rikice, ta rikice, amma ka duba ka ga irin taimako da Allah ya ba mu wannan jiha. Jiha ce wadda ta ko'ina za a cutu idan wata barna ta shigo, ta ko'ina, saboda yawan al'ummar da take cikin wannan jiha da kuma yawan dukiya da take cikin wannan jiha. Amma Allah ya tsare wannan jiha, ya zama na abin har ya aka samu sararawa a cikinsa. Dan barnar da aka samu, in ka kwatanta ta da girman matsala da girman sa, wato barnar da aka ɗauko da irin makircin da aka ƙulla, sai ka ga cewa ba a yi nasara ba, ba a yi nasara ba. Me ya jawo mana wannan? Ba na raba ɗaya biyu cewa abin da malamai suke tsayawa da shi na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, ba dare ba rana, suna sauke nauyinsu gwargwadon abin da za su iya. Akwai abin da za ka iya, akwai abin da ya fi ƙarfinka. Allah baya kama mutum da abin da ya fi ƙarfinsa. Abin da za ka iya ka yi, shi kuma ka bar wa Allah sauran. Amma idan muka naɗa hannu, in muka zira ido, idan gwamnatocinmu suka janye jiki daga wannan aiki, malamai suka yi shiru, shugabanninmu, sarakunanmu aka yi shiru, to babu shakka yadda annabi yake faɗa ɗin nan, yadda annabi yake faɗa ɗin nan, dab da azaba ta zo da za ta gama kowa da kowa, ba wanda zai kuɓuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka dole ne kowaɗanne su tsaya su ga cewa sun yi iya abin da za su iya, kowane rukuni na al'umma su yi abin da yake ƙarƙashin ikonsu, abin da za su iya. A daina barin alfasha da ɓarna ta yi ta yaɗuwa, ana ganinta kuma an san abin da take ciki. Allah subhanahu wata'ala ya kama da ɗauki abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana. Allah ya ba mu shugabanni na gari, masu gaskiya, masu adalci, masu san al'ummarsu, masu tausayin al'ummarsu, masu tsoron tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala, masu tsoron hisabi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu ƙaunar al'ummarsu, Allah ya sa musu tausayi a cikin zukatansu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da su da yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.